Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyon. Barkan ku da bibiyar bidiyon mu. A kwanakin baya ya kasance ba mu ɗora bidiyon one technology ba sakamakon wasu 'yan matsaloli da muka samu, amma yanzu insha Allahu za a gyara, za a riƙa kawo, sai dai a riƙa kawo bidiyon technology na wannan KineMaster da dai sauransu. To insha Allahu yanzu mun dawo, za a dinga kawo bidiyon technology yanda ba a tunani. Insha Allahu ku bibiyo mu don ku ga yanda za ta kaya. A wannan tricks ɗin za mu yi shi ne domin wani application wanda za ka ɓoye map location ɗinka, yanda idan wani na bibiyar ka ko wani na son ya ganka ko kuma ka yi wani abu a cikin net baka son a gano inda kake, ma'ana dai ka yi hacking ɗin wani abu baka son a san cewa ga inda kake, kana buƙatar ka jujjuya location ɗinka. Insha Allahu za mu yi bayani ne akan wannan tricks, za mu yi tricks akan wannan application ɗin. Ku bibiyo mu don ku ga yanda za ta kaya. Kamar yadda na faɗa muku cewa wannan tricks ɗin zai taimaka maka wurin canza location ɗinka, ko idan ka yi wani abu a internet ba ka son a gano inda kake, kamar ka ɗan yi hacking ɗin wani abu ko kuma ka kulle application wanda ya kasance ana buƙatar shi sosai, ko kuma in ce ka abun nan ɗin shi ka buɗe shi wanda ya kasance na kuɗi ne kuma za a bibiye ka sakamakon abin da kai, ko kuma dai duk ga dai sunan dai da dai sauransu. So za ka shiga shi ta wannan application ɗin, za ka juya location ɗinka ta yadda duk wanda zai neme ka ba zai gano asalin abun nan ɗinka ba, ba zai gano asalin location ɗinka ba. Za mu shiga Play Store kamar haka. Idan muka shiga, kun ga za mu rubuta fake GPS location. Kun gani? So za ku ga gansu da yawa ne, sakamakon ba ɗaya bane ba. Za ku ga gansu gaba ɗaya da yawa, ga su nan. So in ka tashi, kun ga wannan ga yanan wanda na install, ga yanan wanda za ku ga da wannan logon. Za ka shige shi kamar haka. So idan ka shige shi kamar haka, kun ga yanzu nan in kai baka install ɗin shi ba, za ka install ɗin shi. Kamar ni yanzu haka wanda na riga na install ɗin shi, zan shiga domin na buɗe shi ku gani. To gashi kun ga yanda ya zo mun, ga nan fake GPS location. Za mu shige shi kamar haka. Kun ga za mu shiga, za mu danna go ɗin nan. So yanzu dai farko da firstly zan nemi my locating ɗina. Kun ga gane nan my location domin ku gani. Zan nemi my location ɗina domin ku ga asalin can inda nake. Kun ga zai kawo ni map na asali na gaskiya wanda yake a cikin wata. So kun ga inda nake, ga nan ya bayyana irin rawul iya abin ɗin da nake. Kun gani? Gashi na ya bayyana iya inda nake. So in ina son in canza yanzu, in ina son in canza shi ya koma, ya canza ya koma wani daban, zan shiga kamar haka, change location ɗin nan. So idan na shiga location ɗin nan, kun ga gani nan ga inda nake dai, kun dai gani a can ma dai kamar yadda ya nuna min ga inda nake nan. So yanzu ina so in canza, zan yi haka, zan yi cropping ɗin shi, zan yi cropping ɗin shi, zan canza haka. So ƙasan nake so in canza ko ina nake so in canza gaba ɗaya zan ma iya canza. Yanzu bari in kai kaina Nijar ku gani. To in na kai kaina Nijar, bari ku gani. So kun gani, zan danna haka start ɗin can. Idan na danna start ɗin nan, zai yi searching ɗin inda ya kamata ya ajiye ni da kanshi ba tare da sai na abun nan ɗin shi ba. Da kanshi zai yi searching ɗin da kanshi. Bari ku ga ya gama buɗewa. Yau kun ga ya fara bubbuɗe sunan nakin da komi da komi. So ga nan kuna gani. Zan danna stop again. Zan danna stop again. To da na danna stop nan, zan zaɓi inda nake so. Kamar yanzu ina son in danna a nan ko kuma a nan, zan zo kan nan. Kun ga na danna nan ko? Zan danna start ɗin nan. Da na danna start ɗin nan haka, so zan yi baya ne gaba ɗaya. Zan yi baya ne gaba ɗaya kamar haka. To idan na yi baya, zan shiga my locating ɗin nan, bari ku gani.
Chill, Daddy. Thank you. It's been a super slow live.
So bari ku gani. So kuna gani? To bari in danna wannan abu ku gani, eh, nemo inda nake. So bari ku gani. Bari ya buɗe ku ga inda nake. Kun ga inda nake cikin Sahara na kawo kaina. Kun gani? Ga nan ina so bari in sa satellite ku gani. To kun gani? Na kawo kaina wani yanki can daban inda ba can nake ba. Na kawo kaina a can. Sannan hallau in can ɗin ma kana so, duk inda ka latsa a nan, a kan tambarin inda kake so ka latsa, kamar nan kanan a can ɗayan da na nuna muku, za ka yi selecting. To nan da ka ɗan latsa kan daidai abun ɗin zai abun nan, amma sakamakon ni ban latsa iya nan ba, zai nuna min duk iya inda na latsa ga inda nake. Saboda da ya kasance akwai wani ɗan yanki a gurin, duk lafiya lau zai kawo ni a nan.
So kun gani, kamar yanzu duk kun ga gade shi nan, ina kusa da wannan yankin, gashi nan kuna gani. Ga ɗan yankin nan, kun gan shi, ina kusa da wannan yankin suka nuna ni. Kun gani, gashi nan ina kusa da shi yanzu haka. So in ina son kuma in juya shi, za su nuna maka abin ne daga can sama. Ina so in cire shi gaba ɗaya, in canzo, in cire wannan ɗin gaba ɗaya, na gama abin da zan yi, zan da jawo sama ne. Saboda su nuna min option ɗin haka, in ma baka da notification ka je ka cire shi a can. So kaga wannan gurin za ku yi abin ɗin shi, za ka danna off ɗin shi. So da ka danna haka, bari ku ga in nemi my location ɗina yanda zai kawo ni. So bari ku ga in danna wannan abin. So kun ga da ni inda nake. Kun gani? So amma da zan je yanzu in buɗe shi, bari ku gani. In je in buɗe ya, bari ku ga inda zai kawo ni. So kun ga ya ɓatar da ni nan daga inda nake. To bari in danna wannan abin ku gani. To kun gani, ya ƙara kawo ni nan ɗin. Ya ƙara kawo ni nan. Kun gani? Ya ƙara kawo ni. Kun ga ga inda nake. Ma'ana ina cikin wani guri ne daban can. Kun gani? So wannan tricks ɗin zai taimaka maka wurin canza duk location ɗinka da sauransu da abubuwan da ya kasance kana ba ka sa a gani. Insha Allah zai taimaka maka wurin da zaka bi ka ɓatar da inda kake gaba ɗaya ma. Insha Allah ku riƙa bibiyo mu ta tashar mu Mobison TV domin samun wasu tricks ɗin na technology. Insha Allah yanzu za mu dinga kawo muku su ba ƙaƙƙautawan Allah ya yarda. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Ta haka zai ga za mu fahimci cewa eh lalle kuna tare da mu.